فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم.
Taɓa zuwa na da daga makaranta, zan shiga gida, zan shiga, zan buɗe, na ɗauko mukulli, duk sai yaran sun ƙanana ne ko sai shi ne. Idan mutum yana da hankali da basira amma yana da ƙarancin shekaru, akwai wanda suka girme shi, wai ba zai faɗa a ji ba. To ai girman kan ya shiga, ya shiga. Shi kuma mai da ƙwayar zara na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Lokacin da annabi da sai magana wannan a girman kai, akwai sahabin da ya ce, Rasulullah, ai ni kullum so nake na ga riga ta kwasai kwasai da ganin tsaf tsaf. Sai ya tsorata ya ɗauka wannan girman kai ne. Sai annabi alaihi ce ba shine girman kai ba, gamudin nasu wa badarul haƙi, raina mutane da kuma kin karɓar gaskiya, wannan shine girman kai. Ita gaskiya, fanzur li zatil qawli la min qa'il, kun daranta ake so ka kalla, ba wanda ya faɗa ba, ba ruwanka, daidai ta in shine shikenan. Tunda Iblis ya faɗi gaskiya, annabi alaihi sai ga Abu Huraira ya ce gaskiya ya faɗa maka. Ƙarshe kenan. Iblis sadaqaka biha wa huwa kazu. Ga mace take bauta wa rana, sarki sarauniyar Saba'i, amma da ta ce innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata aliha azillatan, sai Allah ya ce wa kazalika yaf'alu. Allah da kansa ya ce haka yake, ta faɗi daidai. To dan me mutumin da yake da ƙarancin shekaru zai faɗi gaskiya dan ya sai godiya za su yi wa Allah a cikin zuri'arsa ya fito da mai ra'ayi. Hashim dan Utuba, dan uwan Sa'd bin Abi Waqqas ne da Dilamar, shi bai musulunta ba, amma ya haifa da yana da ƙaramin shekaru, Allah ya bashi basira da fahimta kuma ya hore masa kabuli. Sai na Abubakar da kansa ya naɗa shi ya tura shi Sham. Shi da kansa ya gasa kana da ƙarancin shekaru, amma Allah ya maka baiwa da fahimta da hangen nesa da ra'ayi, kuma Allah ya hore maka kabuli. Duk shekarun mutum, duk mulkinsa, yana jan ka a jika kuma yana sauraron ka. To da ka na naɗa ka kace. Da zai tafi sai bakwan nasa Sa'ad dan Abi Waqqas da mai ce masa, ina maka nasiha, duk abin da za ka yi kai saboda Allah. Tun daga ran da na musulunta har yau da nake gaya maka magana, ban taɓa yin wani abu da ra'ayina ba Allah na nufa ba. Sai ce, baffa, in Allah da abin da kake faɗa nan zaka same ni. Ba kuskure ne wannan ai a cewa mutum shekarunsa ba za a ka ba a yin wannan. Ƙananan yara karɓar shawararsa ake ba a yi. Don kana yin shawara sai ga abubuwa suna tafiya. Ba a raina mutum, ma'adini ne na daban. Eh, wata rana taɓa zuwa na da daga makaranta, zan shiga gida, zan shiga, zan buɗe, na ɗauko mukulli, duk sai yaran sun ƙanana ne kuwa sai ce shi zan ba ya buɗe. Sai ne shiru. A cikinsu akwai wan, sai ce ba wannan ya buɗe, in ya buɗe sai ka rufe, ka sake ba ne ya buɗe, in ya rufe duk sai su buɗe. Sai na karɓa, shi ke na aka warware. Sai koya min wannan a cikin yara. Kowa da kowa sauke, duk kowa sai ya buɗe, sai abu ma shi ya buɗe, in ya buɗe sai in rufe, kai kuma karɓi, sai ya buɗe sai in rufe, duk sai da suka buɗe zan aka shiga. Sai na ce ba zan karɓa ba, ka gani. Tun daga nan na koyi karatu. Yaro ne ƙarami, da kaɗan ya girme sai ya warware mun matsalar. Ai ba a ƙin karɓa, ai ƙwarai kuwa ba a ƙin karɓa, haka ake yi. Eh, akwai ran da wasu mutane suka zo wurina daga wata jiha, su ma muka yi magana da su. Sai na kira wa yaro, ya ce masa, ka je ka duba guri kaza, ka duba guri kaza, ka duba guri kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Su duk da nake faɗa ɗauka suka yi kawai waƙa nake busa nake. Yaushe ma zai hankalci abin da nake faɗa balle iji. Muna zaune da su sai suka ga ya zo da abubuwan duk kasu dake dake, sai ce amma abu kaza na duba guri kaza, na duba guri kaza, na duba guri kaza, ban gani ba. Suka shuru, suka ce ɗauka muka ma ba zai ma gane ba, amma duk gashi ya gane. Allah ya ga Malam Ibrahim uwar ka sai yi dariya, amma kalmar da ya faɗa ce ba zan gaya muku ba. Assalamu alaikum.